Zaman da ya gabata mun dan fara magana akan Khawarij, kuma mun faɗi yadda suka yi wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu khuruji, ma'ana suka mai tawaye. Muna magana tawaye, tawayen Khawarij ya sha bamban da wanda muka yi magana akan da muka sani akan fi'atul baghi haka da sauransu. Wannan tawaye ne na daban wanda za mu zo mu ga irin yadda yake, domin tawaye ne da ke da alaƙa da hadda mu'taqad, aƙida ce ma tawayen gaba ɗayanta.
Subhanallah.
Ba wai tawaye bane na an samu rashin fahimta a wani abu har ya kai ga aka yi tawaye aka kuma samu rikici. A'a, wannan asalin aƙida ta shine tawaye din. Saboda haka da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya amince da cewa za a yi sulhu, ta wancan zaman mun faɗi yadda Ash'ath ibn Qais radiyallahu an ya dinga kewayawa gungu-gungu na mutane yana karanta musu abubuwan da aka amince aka yi na tsarin yadda za a zauna a tattauna a kawo ƙarshen wannan matsalar, wanda a lokacin wasu cikin rundunar Sayyidina Ali radiyallahu anhu, mutanen Iraki kenan, suka nuna basu amince ba, suka dinga la hukma illa lillah.
Gaskiya ne.
Na hukunci da Allah ne. To sun ci gaba da wannan abin da suke yi na nuna tawaye, don har ta kai Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana masallaci sai dai kawai su tsare murya, la hukma illa lillah, la hukma illa lillah. Wanda Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa wannan kalma ce ta gaskiya, amma ku ba gaskiya kuke so ba.
Amma kalimatu haqqin urida biha
urida biha batil. Kalma ce ta gaskiya da aka nufi ƙarya da ita.